Sai yawan addu'a ta cewar Allah ya ba mu arziki ƙaƙƙarfa wanda zai zama sababin bin Ubangiji. To hanyar da za a ba a samu arziki, na farko a rinka bin Allah, na biyu a guji saɓo. Amma in shaiɗan ya ci riba da kai, to kai istighfari. Abin da za a rinka yi, ka dinka idan an yi sallar, kafin sallar asbahi, idan aka yi raka'atul fijiri kafin asbahi, sallar asbahi, a wannan tsakanin kana gaba raka'atul fijiri, ɗauko carbi ko da abin da zaka ce almaliku, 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 kai 120. Idan kana yin wannan tsakanin raka'atul fijiri da sallar asbahi, Allah zai baka arziki sosai. A hankali hankali za ka fitar ka talauci ko ya kayi baka gabaki ɗaya. Kuma idan ka yi raka'atul fijiri ne kafin kai sallar asbahi, ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, ka yi 40 ko 41, ka kwana 40 ko 41 kana yi, ka ga yadda Allah zai maka. In kana zamce ta ko da yaushe kuma, Allah duk abin da ka roƙe shi a sannan zai amsa maka. Duk abin da ka roƙi Allah a sannan Allah zai amsa maka. Kai iska ka lazamci istighfari, ba sai kai da adadi ba, ka lazamci istighfari. Idan kana istighfari zai shafe maka zunubi, zai shafe zunubanka, kuma Allah zai buɗa maka. Sai zana Ali yadda za tabbata a gare shi, aka ce ga wani na cikin talauci, ce shi ya ga dama. Ya ya ga dama? Ya ce ga istighfari ta yi mana. Ubangiji ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk kana istighfari zai baka gida, zai baka gona, zai baka ƴaƴa, zai baka rijiya ko famfo. Duk abin da ake barwa Allah zai baka in kana istighfari. Ka dinga kallibace shi, ba sai ka yi da yawa ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yana istighfari 70 ko 100. Ɗauki ɗaya ka dinga yi a ciki, shine istighfari na manzon Allah. Ka kuma dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu guda 450 kullun, ka 450, ka ga da Allah zai maka. Ka dinga yin ya ladifu, ya ladifu, ya ladifu 129 kullun ka dinga yi, ka ga yadda Allah zai maka. Wannan duk hanyar da za a samu kuɗi ne. Kuma ana ruwa yanzu da damuna, ana zabga ruwan nan, ka yi inna a ɗaya na kalkausar fasalli li rabbika wa nahar inna shaniyaka huwa labtar, ka ringa yin 100, ka roƙi Allah ya baka gani kuɗin sai Allah ya baka. Ka samu lafiya, ka fara roƙon lafiya, sannan ka nemi kuɗin, ka nemi cika da imani. Ba kuɗi kawai za ka nema ya baka ba, ya baka kuɗin kuma ya baka lafiya kuma ya baka cikawa da imani. In kana lafiya sai ka tasarrufi da kuɗin, in babu sai dai a rinƙa ma tasarrufi. Ka roƙi lafiya, a roƙi cikawa da imani, a roƙi ƙasa, a roƙi addu'o'i. Me aka ga ya kamata a yi addu'a a kansa, to mutane shi yi a kansa. Bala'i Allah ya sauwaƙe shi, dole kowa ya guji bala'i. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.